عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah ga salati ga sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a irin wannan lokacin, kuma haka Allah ya kaddari haduwar mu da ku. Idan ba manta ba, darasin wanda ya gabata mun tsaya a ƙarshen wa yajibu al-iman bi kulli ma akhbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na'am, sahha bihi an-naqlu anhu haqiqatu ma'naha. Akan za mu tashi. Tayyib, yau darasin mu na nawa kenan wannan? Na goma? Na goma ko? Na'am, darasin mu na goma a wannan littafi mai albarka, Lum'atul I'tiqad na Ibn Qudama. Yau muna 3 ga watan 6 ko na shekara ta 2024, in sahal khabar. Biyu ne? Na'am, muna 2 ga watan 6 shekara ta 2024 in sahal khabar. Kuma haka muna 26 ko ga watan 11 na shekara ta shekara 1445 na hijira daga Makka zuwa Madina. Mala ya ce wajib al-iman bi kulli ma akhbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi na kan duk mumuni yayi imani da dukkanin abin da manzon Allah ya sanar ko ya isar. Kuma haka malam ya ce sahha bihi naqlu anhu, abin da mun tabbatar ya inganta, abin da ya inganta ga sallallahu alaihi wasallam, to wajibi na akan mu dan uwa musulmi mu ba da haɗin kai game da shi 100%, fi ma shahadnahu, da abin da muke ganin sa a gaban mu, au ghaba anna, ko abin da ba ma ganin sa. Duk abin da ya ba labari a kansa dole ne mu ba da haɗin kai 100%. Na'lamu annahu haq, dole mu samu yaƙinin cewa wannan tsantsar gaskiya ne. Wa sawa'an fi zalika, dukkaninsu kuma ɗai ne, ma aqalnahu aw jahilnahu, da abin da muka sani da wanda muka jahilta gabaki ɗaya, in dai sahhan naqlu anhu wa lam nattali ala haqiqati ma'nahu, wanda ba mu yi iddila'i akan haƙiƙanin siffarsa ba, dole mu yi imani da shi. Kamar ƙiyama, kaga ƙiyama ɗan uwa musulmi babu wanda ya ittila akan lamarin ƙiyama da lamarin kabari, ko ba ka ba? Dukkanin su ghaib ne, lam nattali alaihi, amma dole ne mu yi imani da shi, mu ba da haɗin kai 100%. Imanin mu baya samu gindin zama, dole sai mun yi imani da wannan ginshiƙin. Ɗan uwa musulmi, na daga cikin tushen imani da Allah da ranar ƙarshe tabbatar da wa'annan lamuran wanda mala ya ambata, mu tabbatar da su baki ɗaya yanda Allah yake so a bisa muradin Allah subhanahu wa ta'ala. Mislu hadisul Isra wal Mi'raj, makamancin hadisin abin da hadisin al-Isra wal Mi'raj suka tabbatar. Al-Isra shine me ake nufi da al-Isra? Tafiyar da mi? Na'am, idan aka ce sara, me ana nufi da sara? Daga shi aka kira al-Isra. Me ma'anar sara? Na'am, tafiya a cikin dare shi ake ce mi? Ana ce masa sara. Daga nan aka kira Isra, daga nan aka kira mi Isra. Dan haka ba Yaqub aikinsa kenan, kullum idan zai yi tafiya malam yana sammako cikin tafiyarsa, don haka Allah ya kira shi Isra'il. Isra'il ma'ana yasri al-layl, yasri al-layl, yana tafiya a cikin mi dare kenan. In zai bar gari ko in zai yi bulaguro to a sammako yake, don haka aka kira shi Banu Isra'il, Banu Yaqub ba. To a hadisin al-Isra wal Mi'raj, Isra, Allah ya turo mala'ika Jibril Makka, ko ba haka ba, Muzdalifa.
Lokacin nan manzan Allah daga Muzdalifa mala'ika Jibril ya ɗauko shi zuwa ina? Da haka Allah ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa." To a lokacin nan ai babu masallaci, malam. Da haka daga mai sunan shi, Muzdalifa, yanzu haram daga Muzdalifa har zuwa mi dukkanin su haram ne, kuma Makka dukkanin ta haram ne. Duk inda kai sallah a garin Makka za ka samu daidai ladan da kai sallah a cikin Ka'aba, dan dukkanin su haram ne. Muzdalifa da su Mina duk haram ne, duk haram ne. Allah ya kira su Masjid al-Haram, ko ba ka ba? Lokacin nan babu mi, ba a kewaye Ka'aba ba, a haka a fili take. Kuma manzon Allah daga can gurin aka ɗauko shi aka yi mi Qudus da shi. Kuma Allah ya kira wannan Masjid al-Haram min al Masjid al-Haram kenan. Daga can hannan duka ya shiga cikin haram, ya shiga cikin haram. Idan kai sallah za ka samu daidai irin wannan ladar idan sallar ka ta karɓu. To daga nan mala'ika Jibril ya ɗauke shi akan taguwan da ake ɗaukan annabawa a kai, annabawa a kai. Cikin daren ya suka tashi daga garin Makka, sai da suka dangana ina? Kudus. A ga nisan gurin, malam. Cikin daren kuma ya je saman bakwai, cikin daren ya dawo garin Makka, don masu imani su ƙara imani, masu shakkun kuma su ƙara mi taɓewa, su halaka, malam. Don abu ne in ba imaninka ya baka damar tabbatar da shi ba, amfani da hankalinka sai dai ƙara ɓadda kamar abin da ƙwarai sha, malam. Tafiyan wata 2 suke daga Makka zuwa Kudus, tafiyan wata 2. To annabin da ba su gama imani da shi ba ya zo ya ce musu: "Jiya da daddare na je Kudus, daga can na je na gane da uban na dawo," malam. Ga mara imani sai su ɗora hannu a ka. Don wannan al'iman da bil ghaib yana daga cikin usulul iman, tushen imani ɗan uwa musulmi, al-iman bil Isra wal Mi'raj. Mutum dole sai ya ba da haɗin kai da wannan tafiyan da aka yi da manzana da Mi'raj, da hawan da manzan Allah ya yi har zuwa ga ubangijinsa saman bakwai, sannan ya dawo. Wannan suna daga cikin tushen imani wanda dole mu tabbatar da me da haka ɗin, ɗan uwa musulmi. Allah sa mu gane. Kuma manzan Allah an tafi da ransa da gangan jikinsa, ba barci bane ma, ba barci bane. Dan arna suna imani da mafarki, ƙwarai sha ba sa ƙaryata mafarki, malam. Amma haka idansa biyu ya taka ya je har wannan gurin, ya je saman bakwai ya dawo, wannan shine abin da ya ɗaure musu kai, ba su gaskata lamarin ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tafi da mi da ransa da gangan jikinsa, kuma idansa biyu, ba baya cikin barci. To me dalilin da yake nuna mana haka? Na'am, yanzu idan wani ya zo ce maka a cikin barci ne, mafarki ne abin, ya za ka ce da shi? Na'am, ban ji ba. Ha, dalili ina dalilin? To ka dalili a shi ai bai kore ba, tabbatar wa yayi. Wanda ya kore ake neman dalili, wanda ya tabbatar ba neman dalili a gurinsa. Kai ma ka yi imani da manzon Allah ya ce saman baka ko baka ba? To shi ya ce maka tafiyan nan a mafarki ne, malam, ba da gangan jikinsa da ruhinsa bai. Da wannan lamari ne wanda yake da alaka da aqida, malam. Dole ka samu yaqini 100% gami da shi, malam, baya karɓar kace na ce, malam. Wannan shine haqiqatul iman. Allah ya ce: "Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu." Malam, lamarin aqida ba su da kunkunto a ciki, malam, sun sallamar 100% malam. Ka zamanto tamkar kurman dutse akan aqida, malam. Amma lamarin aqida, malam, idan aka yi ja in ja da kai, malam, aka sama shakku, to akwai matsala, akwai matsala, malam. Allah sa mu gane. Da haka wannan ɓangaren, dan uwa musulmi, shine tushen addini, shine tushen imani. Dole mu tsaya mu inganta shi, malam, ya kafu, ya zauna daren dakam. Kamar yadda kurman dutse da za ka sa kafa ka ce ka ɗan ture shi, ya ɗan Gusa kaɗan. Za ka gwada? Yanzu kaga wani kurman dutse malam, ka ce kai bari in ɗan ture shi kaɗan, in sa kafa in gwada ko zan iya ɗan ture shi kaɗan. To haka ake son ka kahu. Da haka Allah ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli as-sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah samu gani. To a fadar Allah bi abdihi, al-abd ruh ne da jasad. An gane idan an ce abd me yake nufi? Gangan jiki da kuma ransa kuma idansa biyu aka tafi da shi, ba barci ba ne malam. Kuma Quraysha sun yi imani da mai mafarki da irin waɗannan ababen, don haka suka karyata da yake musu ya ƙazatan, ma'ana idansa biyu ya taka ya je kuma cikin daren ya dawo. Allah kuma ya ce mi linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa mi ikon mu akan komi. Allah ya nuna masa aljanna, ya nuna masa wuta, ya nuna masa ƴan wuta, ya nuna masa ƴan aljanna, ya nuna masa ƴan aljanna. Allah sa mu gane. An gane. Kuma Allah subhanahu wataala ya yi magana da shi kai tsaye, kuma ya wajabta a kansa salloli nawa? Guda 50, sannan aka maishe su biyar. Kuma da ya tayi Qudus sai da ya salla da annaba baki ɗaya. Wace irin sallah ce wannan? Sallah ce wanda dole za mu yi imani da ita, amma ba mu san kaifiyarta ba. Kaifiyarta illa Allah. Yanda kai imani da azaban kabari amma baka san kaifiyarsa ba, ko baka ba? To haka za ka yi imani da wannan sallar. Yayi sallah da su, mun yi imani ya yi sallah da su, amma kaifiyar wannan shay'un ne majhul. Allah sa mu gani. Na'am. Yace wa kana yaqzatan, Isra'il ɗin nan da aka tafi da shi manzon Allah, ma'ana da idan sa biyu ba cikin barci ba, la manaman, ba barci ba ne. A ga malaman aqida sun kore, sun tabbatar da cewa da gangan jikinsa da ruhinsa ne kuma da mi? Ha? Idansa biyu ko ba ka ba? La manaman, ba cikin ba mafarki ba ne. Fa inna quraishan ankarathu, Quraisha sun yi inkarin wannan, dan su abin da tunaninsu ya ba su wannan gurin mutum sai ya kusan wata 2 yana tafiya, dawowa ma wata 2, sai ka kashe kusan wata 4 a ce da kai cikin dare ɗai ka je ka da ɗan uwa musulmi, in ba imani ba malam, ba abin da zai saka gaskata haka ɗin, ko ba ka ba? Wa akbaratuhu, kuma sun girmama abin, sun ga abin kabira ce. War misalin ne muna zaune ka zo ka ce mana ka je sama ka taɓa wata ka dawo, wannan kabira ce malam, ko ba ka ba? Kabira ce, in dai ba wani mu'jiza ko wani walitaka. Yanzu idan muka ga malami ya tashi sama ya je can ya taɓa sama ya dawo, ba za mu karyatar ba, dan akwai karamat. Na daga cikin aqidar Ahlus sunna akwai karamat, karamat al-awliya. Ibn Taymiyyah ma tabbatar da su. Akwai karamat al-awliya, akwai karamat al-shayatin. To mutumin nan wanda ya taba sama dole mu dora shi akan sikelin sunna. Idan ya hau, wannan waliyi ne, abun shi karama ce. In ya zube, to wannan waliyu shaytan, shaydanu ne suka tashi suka tafi da shi sama suka dawo da shi. Allah sa mu gane, ba za mu gaskata, dole mu karyatar. Malam ya ce walam takun tunkirul manamat, ma'ana Quraisha ba sa inkarin mafarki. An gane, wannan ya tabbatar mana da mi da idan sa biyu aka tafi da shi Isra. Isra daga Makka zuwa Madina, daga can kuma Mi'raj, ma'ana ya hau zuwa ga Ubangijin subhanahu wa ta'ala. Tafiyan da malam tsakanin ƙasa ta duniya da wannan saman kusan shekara 500. In ka haɗa hadda saman bakon, kusan tafiyan nawa? Shekara 3000 da nawa. Amma cikin daren manzon Allah ya tafi kuma ya dawo. Da ikon Allah, dan Allah na maka shi mai iko ne akan komi. Wa min zalika, na daga cikin kuma dan uwa musulmi, imani da me? Iman da ghaib. An gane, daga cikin al-iman bil ghaib min usul al-iman, daga cikin tushen imanin ɗan uwa musulmi, mutum yayi imani da cewa anna malakal maut, mala'ikar mutuwa, lamma ja'a ila Musa alaihi salam, ya zo gun Annabi Musa, liyaqbida ruhahu, ya zo dan ya karɓi ran Annabi Musa, latamahu, sai Annabi Musa ya mare shi.
Ka san Annabi Musa mutum ne mai kishi malam, ba wargi da wasa a lamarinsa. Yanzu kamar kai ne kana tafiya kurin wani ya share wani ya zo ya ce na zo na karɓi ranka. Ha? Na zo na karɓi ranka, ya za ka yi da shi? Musamman in gabar matarka ce tsakiyar gida ka gan shi ce na zo na karɓi ranka. Mutum ne gashi kaga. To shi Annabi Musa bai yi zaton cewa mala'ika ne. Ta yake mutum ne kurun haka yana wargi da wasa, kuma Annabi Musa ba wargi da wasa a lamarinsa. Kuma mutum ne Annabi Musa mai kishi, ghayur ne, kuma mutum ne mai ƙarfin tsiya. Kaga mutanen Fir'auna, Annabi Musa duka ɗaya da ya masa malam har lahira. Allah ce fa wakazahu Musa fa qada alai. To malam, Annabi Musa yana cikin me? Rajulud dunya wa wahiduha. Dan haka mala'ika ya zo a siffar ɗan adam, ce na zo na karɓi ranka. Sai Annabi Musa ya fusata, ta yake wani ne yake mai irin wannan zolayar kurin, sai ya kai mai duka. Da ya kai mai duka ga fuska kurin ya zubar da idon, ya zubar da idon mala'ika. Allahu akbar. A ga mala'iku malam kiraman na katibi, an gane, halittu ne masu karamci malam, ba sa wuce umarnin Allah. Allah ce ka je ka karɓo ransa, duk abin da zai biyo ba ba naka ba ne. A ga Annabi Musa da yadda ke shi mala'ika in yi niyyar malam zai iya kifar da duniyan nan da izinin Allah, amma bai taba shi ba. Kurin ya koma zuwa ga ubangijinsa malam, dan tsabar da'a ga Allah. Ya koma zuwa ga Ubangiji, faraja ila rabbih, ya koma zuwa ga ubangijin, faradda alaihi ainihu, Allah sai ya maishe masa da idansa, ya maishe masa da idansa. Ya ce ma mala'ikar, ka je gun Annabi Musa ka ce da shi ya ɗora tafar hannunsa akan fatar dalo, duk inda hannunsa ya rufe na gashin nan, kowane gashi mun ba shi shekara ya rayu a duniya. Mala'ikar da ya zo gurin Annabi Musa, to ga abin da Ubangijinka ya faɗa. Sai ya ce bayan haka ba, bayan wannan gashin sun ida, sai mi? Sai mutuwa. Ya ce al'an, ya ce a yanzu ka karɓi raina, a yanzu ka karɓi raina. Ya ce tun da dai waɗannan sun zo ƙarshe, takonka ya zo ƙarshe, ko ba ka ba? To a yanzu a karɓi raina, don duniya wahala ce ma. Wallahi yau da muna da yaƙinin mu 'yan aljanna ne, Allah da yau mu Allah ya karɓi rayukanmu. Kuma wannan ita ce fatar duk wani mumuni, ko ba ka ba? Walau anna, masu hikima suka ce, idza mitna turikna lakana al-mautu ghayatu kulli hayy. Duk wanda kake gani a doron ƙasa, da mai kuɗin da talakawa, duk a wahale ake mal. Dan duniya wahala ce mal, baƙin ciki da damuwa, ha, da musibu malam na rashin lafiya. Ga ka kullum ba lafiya, kullum kana fama da ciwon kai, ko ba ka take duniyar? Allah ta laqad khalaqna fi kabad. Wahala ce dan wa musulmi. Dan haka masu suka ce saghiran yashtahi al-kibara wa kabiran wadda law saghra wa khalin yashtahi al-amala wa zu amalin minhu dajra wa rabbul mali fi ta'abin wa fi ta'abin man iftaqara. Ita ce duniyar. Saghiran yashtahi ay kibar, ƙaramin yana cewa ina ma da na girma. Wa kabiran wadda law saghra, shi babban yake ce ina ma yarantar ta dawo. Ha, wa kabiran wadda law saghra wa khalin yashtahi al'amala, mara aiki yana neman aiki gadan gadan, wa zu amalin minhu dajra, mai aikin kuma ya gaji da aikin. Wa rabbul mali fi ta'ab, shi mai duke ma yana cikin bakar wahala. Wani dan tsabar wahala da bala'i malam, barci ma baya, sai an buga mai allura zai samu barci. Wa rabbul mali fi ta'abin wa fi ta'abin man iftaqara, shi ma talakan yana cikin bakar wahala. In ya je gida malam yana cikin damuwa, ba samun barci, damuwa ya addabe shi, ya rasa barci, yana tunanin abin kari na gobe. Shi ya haƙura ma yaran ba za su haƙura ba, ya zan yi? Sai ya kwan yana ta addu'a, ya Allah, abincin da za a ci gobe. To duniya dukkan ta wahala ce ma. Gabaki ɗayan mu malam, wallahi da mun tabbatar da cewa za mu shiga aljanna, da kana al-maut ghayatu kulli hayy. Da haka Annabi Musa da ya zo ya tabbatar masa da cewa ya zo karɓar ransa ne, ce to baya buƙatar zama a duniya, dan zama a duniya wahala ne, musamman wannan zamanin mu malam. Wallahi ka mutu da imani akan sunna, ka gode ma Allah.
Dan yanda fitintunun suke fuzgewa malam, suke fuzge masu imani malam, su raba su da imani. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce a ƙarshen zamani mutum zai sayar da addininsa da abin da bai taka kara ya karya ba. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya yusbihu mu'minan wa yumsi kafira. Zai waye garin mumuni ne mai cikakken imani, kamun ya maraita annabi ce ya zama bakin arne. Allah ya kare mu. Irin waɗannan fitintunun masu kama da duhun dare yanzu ne ta lallaɓe za ta ɗauki mutum kurin ka gan kayi gaba kuma ka mutu akan bala'in nan malam. Allah sa mu gane. Da haka mu yawaita roƙon Allah subhanahu ya tabbatar mana da imanin mu, ya tabbatar da mu akan sunna. Wa min zalika ashraqus sa'a, na daga cikin kuma imani da Allah da ranar ƙarshe, bal na daga cikin tushen imani da Allah da ranar ƙarshe, mu yi imani da alamomin tashin kiyama. Akwai manya, akwai ƙanana, akwai manya-manya. Ƙananun kuma galibi sun bayyana, haka malamai suka yi bayani. Abin da bai bayyana ba abu ɗaya ne malam, mahadi ne kawai bai bayyana ba. Kuma mahadi yana cikin ƙananan alamomi, amma shine ƙofa wanda za ta buɗe ma manya-manyan alamu dama. Yana bayyanan sauran katsam za ga duk sun bayyana. Kuma manya-manyan alamun tashin kiyama annabi ya ce babu rata tsakaninsu, kamar ka cire zare ne na tsakiya, idan ka ɗaga ya za su zubo kai tsaye ba. To yau idan dujjal ya bayyana, gobe za ka ga taguwar ta bayyana, taguwar ta bayyana, wata dabba ce za ta bayyana, za ta tana ma mutane alamu. Kai yanzu dan Allah kana tafiya, dabba na ta zo ta maka magana, ta ce kai dan Allah gudu za ka yi ko tsaya za ka yi? Dabba kuma ba wanda ya san kalarta sai Allah. Allah da ya kira ta dabba kawai. Allah ce mi fa idza mi wa idza waqa alaihim alqawlu akhrajna lahum allati dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Za ta maka magana, ashe mutane ba su gama gamsuwa da ayoyinmu ba. Haka za ta rinka ma mutane wa'azi. Wannan dabbar ba a san kalarta sai Allah. Akwai wata dabba wanda sahabbai ma da suka ganta tsorata suka yi, dan da suka zo su Tamimu Dari da suka hau jirgin ruwa, igiyar ruwa rinka wasa da su, sai jirgin ta rabu gida biyu, sai suka kama wani ɓangaren ya fitar da su bayan teku. Suna fita kawai suka ga wata dabba malam, ba ka iya sanin ina ne gaba ina ne ba, jikin duk gashi ne, duk gashi ne malam. Sai suka ce da ita wai haki, ke wace irin dabba ce? Sai ta ce ku shiga tetayinku. Sai suka tsorata. Tab, yau dabba mala ta zo a garin Difa malam, aka mata ta ce ku shiga, ai sai barin gari. Wallahi sai barin garin, cikin dare ma kowa zai bar gari malam. Ta ce da su ku shiga tetayinku. Ta ce in kuna son buƙatar ku, ku je ku leƙa ga wata bukka can dira, ku je ku leƙa wannan gurin, akwai buƙatar ku a ciki. Sai suka ce ca muke shedan ne, sai muka tsorata. Sai ce a gaggauce muka bar gurin. Sahabbai fa, Allahu akbar malam, mu ne malam ba cinyoyin mu duk za su kakkare, faɗuwa za mu yi a gurin, tunda sahabbai suka yi sauri ko wallahi mu ne da yawa asume za ka tarta a gurin. Allah malam, dan dan adam in ya tsorata malam, wallahi malam ka bai da nauyin buhun kuka malam, sai gan shi a zube, ba iya ko riƙe sanda a hannunsa ba iya in ya tsorata. Allah samu gane. Kamar ran da wata telam ta faɗi, wani buhun kuka malam wanda ba a daka shi ba ya hau kansa, ta yake duk telam a kansa, yana ta ihu a cece shi malam. Koro wanda ya zai daga buhun, ashe buhun kuka ne, ya ƙara jefar da shi a kansa. La haula wala quwwata illa billah. To sahabbai suka tsorata suka bar gurin. To irin wannan dabbar yanzu idan ta bayyana, ha ta rinka ma mutane nasiha a lokacin nan, kuma imani bai da amfani. Kadda ma ka ce zan yunkura na yi imani, la, imani bai da amfani. Haka Allah ya faɗa. Allah ya ce min hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al mala'ika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Allah ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Wanda suke sakaci ma idan suka daura damara, Allah ce baya da amfani, baya da amfani. Na daɗin za a ci gaba da rubuta musu ayyukan su mana. Allah samu gani. Wa min zalika ashratu sa'a, Mahadi shine ƙarshen ƙananan alamu, farkon manya-manyan alamun tashin mi? Tashin kiyama. To dole mu yi imani da wannan uwa musulmi, mu ba da haɗin kai game da mislu khurujud dajjal. Akwai kuma bayyanar dujjal. Akwai wani abin da ake ce masa dujjal, kuma ɗan adam yana nan kuma a duniya, haifaffe ne, yana nan a duniya ma. Sahabbai ma sun yi ido huɗu da shi, sahabbai sun ga dujjal da idonsu, sun yi magana da shi. Su Tamimu Dari ba da suka zo suka ba ma manzan Allah labarin, manzan Allah ya hau akan mumbari ya yi bayani, ya ce wannan abu ne da gaske ne, ya tabbatar musu da samuwar dujjal. Kuma haka zamanin manzan Allah akwai wani wanda ake ce da shi Ibn Sayyad, Ibn Sayyad wanda manzan Allah yana shakkun lamarinsa, an gane. Umar kuma yana rantse da Allah, yake ce na rantse muku da Allah, Ibn Sayyad dujjal ne, dujjal ne. To shi da kansa ya tsargu, Ibn Sayyad ya tsargu da sahabbai cewa kamar ba sa san lamarin sa malam. Wata rana aka ɗaura ɗamara, an yi bulaguro za a je garin Makka. Da aka zo tsakiyar daji sai aka sauka don a huta. Sahabbai ba sa san Ibn Sayyad ya zo ya sauka tare da su a ƙarƙashin itace, sai suka warwatse, kowa ya je kama wannan gindin ice aka sauka. Sai Ibn Sayyad ya ɗau kayan sai ya gurin Abu Musa al-Ash'ari, ya ɗora kayan akan Abu Musa al-Ash'ari. La hawla wala, abin da ake gudun sa ya faru. Abu Musa ce zafin yana da yawa, dan Allah ka nemi wani guri mana da Allah ka ban da sha iska. Sai ya ce ni in kuna shakkuna, ya gane an tsargu da shi, la haula. Ya ce in kuna shakkuna, ai annabi ce dujjal ba zai shiga Madina ba, zai shiga, ni kuma daga Madina huto zan je garin Makka. Allahu akbar. Sahabbai fuqaha ne malam. Allah malam, da gajeren bayanin ka ba za ka ɓadda hankalinsu ba. Sahabbai sun yi ima suka dujjal in ya bayyana ba zai shiga Makka Madina ba, amma yanzu wace ba zai shiga ba? Fuqaha ne, kaga mu nan ɓadda mu zai kai tsaye za mu sallamar, kai tsaye za mu sallamar. Amma sahabbai ɗawa musulmi da guntun bayanin ka baka ɓadda hankalinsu ma. Da haka Ibn Umar yana rantsa cewa shine dujjal. Kuma ka san ƙarshen lamarin ya kasance ba a ga gawansa ba, kuma ya ɓace, ya ɓace malam, ba a san inda ya shiga ba malam. Kuma Allah da iko malam bai yi bayani ga manzon Allah cewa shine ko ba shi ba ne. Umar har Yahuda ta kube ce ma manzon Allah ka ban dama na kashe shi. Annabi ce ko da dujjal ne kai ba za ka iya kashe shi ba, dan Allah ya kaddari wanda zai kashe shi na Annabi Isa, babu wanda ya sai kashe shi. To me amfani ka kashe shi? Sai Umar ya ƙyale shi. Ta rana suna cikin tafiya, manzon Allah da Abubakar da Umar, sai Ibn Sayyad yana cikin barci, sai ma'aifiyarsa ta leƙa ta ga manzon Allah, da gudu da gudu ta tayar da shi, ta tashi, ga mai sabon addini yana zoke. Sai manzon Allah ce dan baki ƙyale shi har ya mana bayani mu ga shi wani irin kala ne. Sai manzon Allah ce na ɓoye maka wani abu a zuciya, me abin nan? Sai ya ce dukh. Manzon Allah kuma abin da ya ɓoye masa dukhan, suratul dukhan. Sai shi ya ce dukh, sai annabi ya ce masa ikhsa la ta'du qadrak, ma'ana kai ɗin nan boka ne. Dan boka su za su ɗauki gaskiya, su ɗauki wani ɓangare na gaskiya su garwaya da ƙarya. Ka gani dukhan ce, sai ya ɗauka dukh kawai, sai ya bar sauran mana. Ya ce ikhsa lan ta'du qadrak. Allah sa mu gani. To kai da yau ka gode ma Allah da ba kai ba ne dujjal malam. La haula wala quwwata. Dujjal fa ya tabbatar cewa dan wuta ne fa, ya tabbatar dan wuta ne malam. La haula wala quwwata. Allah ya kare mu da musulmi. Ka gode ma Allah da yake musulmi kuma ahlus sunna. Wallahi wannan ba karamar godiya bace malam, ga wanda ya sani fa malam. Amma yanzu wani Allah ya yi ka musulmi ahlus sunna, kana nan kana ta kumfan baki, mu ɗan rakiya, Allah na jinka kuma. Wallahi babu butulci da kafirci dan uwa musulmi irin furta waɗannan maganganun malam. Allah yana jinka. Ka gode ma Allah da ba kai ba ne dujjal, ha, da ba kai ba ne Ibn Sayyad dan uwa musulmi. Allah ya kaddare akan su wannan lamarin kuma sun tabbatar da haka, kuma ba su da damar fita daga cikin wannan bala'in malam. Allah samu gani. To sahabbai sun ga dujjal, dujjal kuma dan adam, ba aljani ba ne, ba wani abu daban ba ne, dan adam ne. Waye ma'aifinsa? Na'am, ba ku san ma'aifinsa ba?
Daga sama ya faɗo? Haifarsa aka yi Dujjal, ba daga sama ya faɗo ba. Dan babu wanda daga sama ya faɗo ko daga kun fakana banda Annabi Adam. Ko akwai? Ha? Ha? Wai la la Ibn Sayyid ma haɓa ban ji ba.
Baban shi ne Sayyad.
A shi Dujjal, la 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 musulmi Ibn Sayyad. Ha, a shi wannan ai ba a gama tabbatar da cewa Dujjal ne ko ba Dujjal bane. Manzo Allah har ya rasu bai bayyana musu cewa Dujjal ne ko ba Dujjal bane, amma ƙarshen lamarin da ya ɓace, ba a san inda kuma ba a ga gawarsa ba, ba a ga gawarsa a yankin Madina da Makka ba. Allah samu gani. Da aka bincike akan waye baban Dujjal, mai amfanin sa mana, waye ma'aifiyarsa, kurin mu yi imani akwai Dujjal. Kuma Annabi ce babu wata fitina wanda na bar a bayana kamar Dujjal. Dujjal in ya bayyana, dan uwa musulmi, duk abincin zai koma ga Dujjal. Ranarsa ta farko kuma, dan uwa musulmi, Allah zai tsawaita ranar ta kai kamar tsayin shekara. Sahabbai suka ce ga manzon Allah, shan sallar yini ɗaya ta wadatar? Yace ba ta wadatar, dole ku kaddara, kaddara za a yi sallan shekara a wannan yinin mana. An gane? Kuma yana da fitintunu ma da na fitar hankali mana. Za ga mumuni, Annabi ce mai jijji da kai zai ce zan je na ga abin mamaki gun Dujjal, da ya je kurin zai ridda, ya ce Dujjal kai ne Allah. Yanzu za gani ɗan wa musulmi, musulmin yau, Allah dai ya kare mu. Za gani tatsuniyar da ake a ce wai Inyas ya bayyana akan bangon ɗaki mala, har yarda suke. Wai in ka je har da wasa da hankalinka ake, wai imaninka ne bai kai ba. Ha, la haula wala quwwata illa billah. To idan ka karyata kamar a cinye ka ɗanyi mala. To Dujjal in ya zo, manzon Allah ce zai zo da shaidannu biyu, ya kamanta su da iyayenka, ba za ka iya inkari ba. Sai ya nuna maka wannan waye ma'aifina ne, wannan waye ma'aifiyata ce, tambaye su, su sun je sun ga lahira sun dawo, tambaye su ni waye. Ya ce ɗana, ba abin da ka gamu, mun je kiyama mun dawo, wannan Allah ne. Allahu akbar. Malam, da Allah ka duba shubuhohi malam. Ha, akwai wanda zai saura in ba Allah ya kiyaye ba? La haula wala quwwata illa billah. To yana da fitintunu wanda Annabi ce qariban min fitnatil qabr, daidai ko kusa take da fitinar kabari. Annabi ce ku yawaita roƙon Allah daga min ya kare ku daga sharrin Dujjal. In ya bayyana, Allah ya karɓi ranku. Haka ya karantar da sahabbai su yawaita wannan addu'ar: Allahumma inni a'udhu bika min eh min azab al-qabr wa min eh la ilaha illallah. Masallacin duk bai doka ba kenan, diyan ku ba sa yi addu'a. Shine sababin ka na shiga aljanna malam. Lamarin ka ba addu'a fa ba kyau, ba kyau dan wa musulmi. Babu abin da zai sauwaka maka wannan tafiyar malam, ka ji daɗin ta salin alin cikin kwanciyar hankali in ba addu'a ba. Kuma Annabi ya karantar da kai musamman wannan addu'ar, ka lazance shi gadan gadan a sallolinka biyar, a cikin nafilfilinka, ka roƙi Allah ya kare ka daga wa'annan fitintunun malam. Wanda suka tashi suka yi da gasken maya suka kare malam, balantana 'yan baruwanmu malam. Ha, inna Allah aziz ne fa malam, Allah mawadaci ne wallahi. In ka kiya, ba ruwansa da kai malam. Allah ba ruwan shi da kai dan wa musulmi. Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka bada ƙoƙarin sun nuna suna son a shiryar da su, sun kasance sababi, Allah ce za mu shiryar da su, mu ganar da su inda aka dosa. ‘'Yan ba mu fa, Allah mawadaci ne akan su malam. To wallahi ka ɗaura ɗamara malam, ka tashi a gudu tare a tsira tare. Wallahi kada a barka baya malam. Allah sa mu gane addu'an nan, mu haddace ta, mu yawaita maimaita ta a cikin sallolinmu na farilla da sallolinmu na nafilfili. Rashin addu'a malam zai kai mutum ga mummunan ƙarshe malam. Allah sa mu gane. Wa nuzul Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma haka na daga cikin tushen imani mu tabbatar da cewa Annabi Isa zai sauko, an gane, zai dawo. Allah bai karɓi ransa ba. Allah ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah ya ɗaga, ya ɗauka shi zuwa sama, amma Allah bai karɓi ransa ba. Kuma zai sake dawo ya yi aiki da shari'ar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dan Annabi Isa bai bar duniya ba sai da ya isar da saƙo zuwa ga al'ummarsa na cewa mi akwai wani wanda zai bayyana sunansa Ahmadu, in ya bayyana ku karɓi lamarinsa da hannu biyu. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurata wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ismuhu Ahmad. To a can da su Yahuda kamun Annabi Muhammad ya bayyana, Banu Isra'il suna alfahari akan Qurayshawa, suna ce da su annabinmu ya muna alkawalin cewa akwai wani annabi zai bayyana ƙarshen zamani, in ya bayyana za mu haɗa kai da shi malamu muku kisa irin na Adawa da Samudawa. Allah ya ce da annabin ya bayyana, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. A lokacin da wanda suka san shi tamkar yunwan cikinsu ya bayyana, don tsabar hasada suka ce ai yanzu mulki ya kubce mana. Annabi ya bayyana ba cikin Banu Isra'il ba, cikin Laraba ya bayyana, mulkin ya tashi daga Banu Isra'il ya koma ga Laraba. Don haka sai suka yi watsi, suka kafirce ma Allah. Kaga saƙon da Annabi Isa ya zo da shi ba, ya zo da musulunci, babu annabi Kirista, duk annaba musulmi ne, duk annaba musulmi ne. Allah samu gane. Su waɗannan malam addinin su sun ɗauko shi daga Girka ma. Wani ya zo ya ɓata musu addinin su, ya da'awar cewa shi almajiran Annabi Isa ne, ya jefar da su cikin abin da ya jefar da su. Amma na da na zamanin Annabi Isa muwahhidun ne, masu tauhidi gangariya, Allah su ɗai ne malam, an gane. Kuma haka zina haramun ne, alade kuma cin alade ma haramun ne a addinin su waɗancan na daɗin. Don haka yanzu babu ahli kitab. Ibn Abbas ke cewa kadda ma kai da'awar cewa za ka auri ahli kitab, babu ahli kitab, mushrikai ne wannan, mushrikai ne ba ahli kitab ne. Allah sa mu gane. Mu yau malam hatta namu din ma ya aka kare da su malam. Dan Allah yawan ka aure wata jahila malam wanda ba san kabli ba san ba adi ba, la haula wala wallahi baka gane kai kuskure sai kun yi a'a da ita. Allah za gane ka kauce ashe baka domi baka ɗau tushe ba. Balantana ka je ahli kitab ka ɗauko ta malam, ran da za su je gida malam da ɗiyanka za a je. In aka je kuma aka fesa musu wannan gubar malam, da kai da su gwagwarmiya malam, in ma su fitar da kai da addini, in mami ɗayan guda biyu ne malam. Dan Allah yau musulmi yana da'awar wai zan aure Kirista, me kaga a cikin Kirista malam? Addinin sai burge ka? Ba wani addini, kurin ya gangan jikinta ne ya rudu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam muka kakka rudu game da ɗiya mace ko daga sama ta faɗo, kyanta, dukiyarta, duk wahala ce malam. Wallahi duk wanda suka arme mace dan dukiyarta malam, babu wanda ya azabtu a duniya kamar su. Allah malam, azaba ce malam. Kuma wannan kwarin baka iya gane sharrin da yake ciki sai ka tsalle ka fada ciki malam. Da yawa sun shiga amma me ba su ji daɗi ba ɗan uwa musulmi. Wallahi wanda ya shiga wannan gurin malam, kurin ya ɗoje kassa malam akan bata sani ba ya tafi yasa. Dan ta aure shi ba aurar ta yi ba malam, yana jin daɗi yana alfahari shi da talauci sun raba hannun riga, ya samu mi ga ta nan da gidaje motoci malam sai an zaɓa, yana jin daɗin murna malam kamar ya tsage ƙasa ya shiga. Da aka tare malam kurin jim kaɗan kurin wani mai veguti ya zo malam ya kwankwasa kotacce, don Allah wannan shugaban bankinmu da buɗe mashi ƙofa inda ya shigo. Mijin ya zama to lebur a gida, buɗe mai ƙofa, sai ya buɗe ƙofa sai ya shigo, sai a shiga ciki ana ta lissafa, shi yana bakin ƙofa yana zama da kujera. In aka gama lissafi sai ya wuta ya tafi. Gobe jibi jim kaɗan kuma wani haka ya zo a ce buɗe ƙofa, sai ya je kai abin da ya gaje ya ɗauke shi kasa malam ya yi waje. Wallahi ba a yi waje da shi, da kansa ya yi waje malam. To kaga musibar barin nasihar manzon Allah. Manzon Allah ce mi a al'adar ɗan adam ana auren ɗiya mace dan ababe guda nawa? Uku ko huɗu ne. Li jamaliha, dan kyanta. Kyan ɗiya mace kadda ya rudar da kai malam. Galibi masu kyawu ba sa biyayya malam. Wallahi kana son biyayya da ladabi da hidima, Ka aure mummuna baka kirin, ka ga biyayya malam. Amma mace mai kyau ba cika biyayya ba. Amma fa illa qalila, akwai ɗan kaɗan masu biyayya. Dan ka aje ayi wannan, akwai ɗan kaɗan masu biyayya, amma galibi munayen sun fi ladabi, sun fi biyayya. Imam Ahmad ma Allah ya jarrabe shi da wata baiwar Allah. Ta zo gida a duhu, ta ce masa ni ‘yar wane, malam wane, babban malami ne, an san shi, shahararren malami Imam Ahmad ne. Kurin da ya ji ‘yar malam wane, kurin ya ce kai wannan alal ayin war ra'as, kawai shikenan, je ki zan zo. Kurin je ga ma'aifinta, ma'aifinta ya ce ai alhamdulillah, an irin kwai ba a mayar da su. Wallahi a lulluɓe kawai aka kawo masa ita malam. Kullum in yi addu'a sai ya ce ya Allah, yanda ka jarrabe ni da wannan, Allah ka ban lada game da ita. Wallahi sai da ta yi shekara 15 ba su aihu ta mutu. Da ta zo ga ta nan baka ce, harare garki, fuska duk zanzana ne malam, ba ta kalluwa malam, ba ta kalluwa malam. A wannan in kai ne malam, da yake imanin ka bai kai Imam Ahmad, cikin daren zaka mayar da ita, ka ce ai na yi akasi, ni ba gidanka na nufa ba, kurin batan kai ne. To Allah sa mu gane. Na biyun kuma limaliha, dan dukiyarta. Annabi ta kakka rudu mala, dukiyar ɗiya mace kadda min ha ta rudar da kai. Na uku kuma dan tushen ta, kace su masu asali ne malam. Asali wannan da'awarsa ake malam, cikin wannan gumurzun waye san asali? Kado Bilal malam, bawa ne ba irin da shi malam, an gane, bawa bauta ma irin ta asali, ba irin taku ta da'awar a yau. Kun je kurin kun bula laɗiyan mutane a rijiya, kuka haura su a doki, kuka gudda, suka ce bayi ne malam. Dan mutum in ya sha duka malam, hankalinsa ɓace yake. Sun zo ba san garuruwa su kuka ce bayan ku, amma wancan na gaske ne. Manzon Allah ya tafi gidan masu asali malam, masu jijji da kansu cikin Laraba, ya ce ina neman auren ƴarku ga Bilal, suka bayar. Suka bayar. Amma kai yanzu baki irin da kai nima baki, wai in naje wai kakanka na shidda ba bawa ba ne, la ila ba kunya ka tambaye ni kakanka na shidda ba bawa ba ne. Ha? Kuma annabi ya ce mi fasfar bi zati din, kabar wannan wasiyar duk a baya kace kakanki na mi. Na musiba ce dan wa musulman da muke fama da ita. Mu musulmi malam, ɗabi'ar mu Qur'an da sunna ita ce al'adar mu. Babu wata al'ada in mutum ya zo gurin ka ce mu bari bari al'adun mu, mu Hausawa, la la musulmi. Musulmi mu duba mu ga yanda manzon Allah ya mu'amalance musulmi. Su Bilal, su Wahshi, ha? Su Salman al-Farisi malam, wanda suka duk baki ne, baƙaƙe suka zo. Ya yi mu'amalance su malam. Bal su ne ma gaba gaba malam, wanda manzon Allah yake mu'amala mai kyau da su malam. Kuma ga sunan baƙaƙe irin da su malam. Ga kuma Ata bin Abi Rabah. Ata wani shahararren malami ne a zamanin sahabbai. In aka zo da fatawa, sahabbai ba sa karɓar fatawa in Bilal, in wannan wasu shi Ata yana zamane, ba sa karɓar fatawa, suna ishara zuwa ga a tambaye shi. Kuma baki ne lut malam, gashi nan duk wata siffa ta muni Allah ya haɗa masa ita. Wallahi malamai suke cewa cikin Siyar A'lamin Nubala, hancin sama malam kamar an taka fura a kwalta, gefen sama a shanye ne malam, gashi baki ne, yana da shalal. Amma ka duba yadda sahabbai suke girmama shi malam. Yau da zai je gidan Umar ya ce ina son yarka da aure, Umar yake ce alal ain war ra'as malam. Mun samu irin wannan malamin, amma an kai ne bari mu bincika askin ha baki irin da kai ka ce bari in bincika in gani. Ka bar mai wasiya fasfar bi zati di. Su sahabbai ɗabi'ar su shine Qur'an was sunna. Haka ya kamata musulmi mu'amalance junanmu. Wannan shine addini, an gane, wannan shine addini. Allah sa mu gane. Mana ya ce wa nuzul Isa, haka mu tabbatar da Annabi Isa zai sauko, zai zo kuma su haɗu da Mahadi. Ana dab da tada sallah Annabi Isa zai sauko. Manzon Allah ya ce idan ya sauko zai ce da Mahadi ka ja mu, Mahadi zai ja da baya, ce kai ka ja mu Annabi Isa. Duk da haka zai sa Mahadi ya ja mu sallah. Kuma idan Mahadi ya bayyana, Mahadi zai daga sautinsa ya kira musulmin duniya baki ɗaya bayan an naɗa shi shugaba. Kuma annabi ce yukhrijunahu karhan, Baya so za su tilasta masa. Wannan kuma shine shugaba, shine me? Shine shugaba wanda Allah zai taimaka masa. Amma wanda ce gani ku zaɓe shi, ku fara, Allah cire hannunsa zai yi. Kuna so ba kwa so, abin haka yake ma. To Mahadi shi baya so a garin Makka, zai fita daga garin Madina, yana daga cikin 'ya'yan Fatima daga ɓangaren Hassan, ba Hussein ba, ɓangaren Hassan cikinsu zai fita, kuma Balarabe ne fari kal, kyakkyawa ne kuma. Zai ruga ya je Makka, sai musulmi su fitar da shi, su ce musulmin Makka su ce masa: "Qum ya rajul, al'umma ba ta limami." Da ƙarfi za su sai zamanto limami. Idan ya karɓi karagar tukunan zai kira ad-dunya kullaha tahubbu. Idan ya zama hadi ba yau ko gobe zai bayyana, Allahu a'lam, ilimin yana ga Allah. Amma na daga cikin ƙananan alamomin tashin kiyama, in ya zo babu abin da za a jira illa jihad. Jihad ne, immal islam wa immal qabr, ɗayan guda biyu ne, la salisa lahum. Ta haka ku shirya da kyau, mu kwankwaɗe imani da kyau, mu gyara imanin mu malam. Ba abin da zai tabbatar da kai in ba imani ba. Kuma wannan yaƙin, manzo Allah ce musulmi idan suka ta gida uku za su kasu. Kashi ɗayan gudu za su yi in suka ji duka, gudu za su yi, dan ba abin da zai tabbatar da diddigen ka kamar ƙarfin imani malam. Wani jarantarka, wani girman jikinka, duk ba shi ba ne malam. Al'iman shi zai tabbatar da kai malam. Kashi ɗayan gudu za su yi, wanda ya gudu ya yarda, annabi ce haka Allah zai karɓi rayukan sai kai su kwarin jahannama. Allah ya kare mu malam. Fitintunun suna gaba malam. Allah ku bar ganin wannan an kashe yau mutum nan, an ɗauki wannan, an yi wannan, wannan ba komai ba ne malam. Waɗancan wanda suke bayan in suka gitto malam, dan a annabi ya ce Yajuju da Majuju idan suka bayyana, musulmi za su shiga cikin wani yanayin da ba su taɓa ga irinsa malam. Suna fatan kabari da rayuwarsu malam. Dan in suka zo malam, su kashewa ne, haɗewa suke, shine aikinsu. Su ba sa fahimta kuma. Allah ce la yakaduna yafqahuna qaw, ba sa fahimta malam. Su dai babban gurin su su kashe, su haɗe mutum a ciki. Musulmi gudu za a yi, ba za su samu sukuni ba musulmi, annabi ce sai in Allah ya kashe waɗannan mutane. Allah sai ya turo tsutsa a kansu, a wuyarsu, sai su mutu. Bayan sun mutu musulmi za su samu sukuni. Wallahi fitinar su in ka danganta ta da abin da ake ji yau a Nijar, kamar akwai da babu ne, kamar akwai da babu ne. To wannan ba iya kara da su. Wa'ancan fa ha ana iya kara da su, amma wannan ba iya kara da su, ba ka iya kara da su. To fitintunun suna ba, Allah zai kare mu. Don haka manzon Allah ce mu nemi tsarin Allah da waɗannan fitintunu. Annabi Isa idan ya sauko a wannan yaƙin za a kashe Dujjal, kuma shi zai kashe Dujjal, babu wanda ya sai kashe Dujjal. Wa khuruju Yajuj wa Majuj na daga cikin mi al-iman bil ghaib, mu tabbatar da cewa Yajuj da Majuj za su bayyana, za su bayyana. Idan suka bayyana kuma babu raha ga musulmi sai bayan Allah ya kashe waɗannan mutanen, Allah ya kare mu. Wa khuruju dabba, haka wata dabba za ta bayyana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabba. Wata dabba za ta bayyana, babu wanda ya san kalarta illa Allah. An gane, dan hadisi bai zo ya bayyana cewa taguwa ce ko dalo ne, Allahu a'lam. Amma Allah ya ce za ta bayyana ta rinka ma mutane magana kai tsaye. Wa tulu'u shamsi min maghribiha, da kuma fitowar rana. Ran za mu wayi gari muna jiran rana ta fito daga gabas, za ta fito daga yamma, za ta yi wani ƙara ta fito da mi? Ha? Ta fito daga yamma. A lokacin nan annabi zai ce mutane baki da za su ce amanna, ya Allah mun yi imani, amma imanin ba zai amfane ka ba, imani ba zai amfani. Ana jiran ta fito daga gabas, daga yamma za ta fito. Rana ɗaya ne kuma za ta sake dawowa yanda take a da. A rana ɗaya za ta yi wannan abu. Kuma za ga a wancan lokacin ma ana son duniya, mutane son duniya zai rinka shiga zukatansu malam. Allah sa mu gani. Wa ashbahu zalik, malace da makamancin irin waɗannan na tushen aƙida da kuma al-ghaib wanda annabi ya labarta mana su, Duk mai imani da su, mimma sahha bihin naqal, wanda hadisai ingantattu ko ayan Qur'ani suka tabbatar, wajibi ne akan musulmi ya tabbatar, ya ba da haɗin kai game da wannan lamarin 100%. Wa azabal qabri, kuma haka ɗan uwa musulmi, na daga cikin tushen aƙida da imani da Allah ka tabbatar da cewa kabarin nan, malam, akwai azaba, akwai mi, akwai ni'ima, akwai fitina, akwai fitina. Ababen nan uku baki ɗaya akwai su, malam. Duk kuma wanda ya inkarin azaban kabari arne ne, ba musulmi ba ne, ko da ya sallah, ko da ya sallah. An gane? Dan ƙaryata Qur'ani ƙaryata Allah ne, kafirci ne, malam. Dole mu tabbatar da shi. Yau za ga dan tsabar bala'i da san duniya, malam, wasu malamai wanda suka je suka yi karatu a wajen Yahudu da sauransu suna inkarin azaban kabari, irin su Turabi. Turabi kaga shahararren malami ne na Sudan, amma babu mai shaƙiyi irin sa, malam. Yana inkarin azaban kabar, haka ya karantar da ɗalibansa, ya mutu. Da ya mutu kuma an zo za a shigar da shi kabari, kabari riya yake, ya ki karɓar sa, malam. Yana inkari. Aka je, me dalilin ka? Yace ai Allah ya ce man ba'asana min marqadina. Yace yan kabari in suka tashi za su ce wa ta da mu? In aka yi tashin kiyama za su ce wa ta da mu daga barcin mu? Yace in akwai azaba, me yake su ga barci? Ji hauka. La haula wala quwwata illa billah. Dan bala'in kiyama, malam, in ya gamu da me, ko in ya ci karo da, in ya gamu da na kabari, to za ka manta na kabari. Dan Allah ya ce wasa'atu adha wa amar wa amar. Kamar yanzu mutum ne yana fama da ciwon kai ko yana fama da zazzaɓi, an kai shi likita, sai aka ga wani talam ta nike shi. Wallah za ka warke, ka ce na warke, ba za ka sanar da ka warke, malam. Ka ce me ya kawo nan ma? To na kiyamun in aka yi nafkha al'ula, idan yadda ke yan kabarin, malam, za su manta azaban kabari. Dan Allah ka duba, malam, kabari akwai azaban da in aka dake mutum zai je kasan bakwai ya dawo, amma ana tashin kiyama za a ce wa ta da mu daga barcinmu? Allahu akbar. Man ba'asana min marqadina. Allahu Allah ya kare mu. Mu yawaita roƙon Allah ya wamsa daga azaban kabari. Azaban kabari kuma akwai ababen da suke haifar da shi. Kaga gulma tana haifar da azaban kabari. Kaifa mumunai nagari ma, malam, sun sha azaban kabari, balanta na mu tarkacen na ƙarshen zamani. Sahabbai, annabi ya wuce akan kabarburan, ana musu azaba mai tsanani. Annabi ya ce amma ahaduhuma kana yamshi bin namima wa amma al-akhar kana la yastanzi min al-bawl. Allahu akbar. Dan Allah ka duba imanin su, malam, balantana mu na ƙarshen zamani. Ha, wani yanzu, malam, dan ya bar laya, wai ca yake wai shi da ya je kabari kuran za a ce me? Udkhulul janna, malam. Haka yake tsamani, malam. Allahu akbar. Lalle kana mafarki, malam. Wa azab al-qabr wa na'imi. Dole mai imani, malam, kabarin nan rami ne, malam, ba komai a cikin, fanko ne. Duk abin da ka tar da kai kaje da kayanka. Dan haka wasu Allah yake ce da su fa bi salmiha, tar da shimfiɗan da suka ma kansu. Dan haka kai ƙoƙarin ma kanka shimfiɗa ta gari, wanda idan ka shiga wannan gurin zaka samu natsuwa. Dan wannan gurin shine farkon masaukin kiyama. Idan baka ga natsuwa ba, annabi ce to ka ɗaura ɗamara, duk bala'in a gaba yake, ba abin da ka gani. Dan Ali yake cewa la dara lil mar'i qabla al maut ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin fa khaba baniha. Allahu akbar. Allah samu gani. Akwai ni'ima, akwai azaba, akwai ni'ima, akwai wutar jahannama, akwai aljanna a cikin kabari. Duk Allah zai nuna maka su. Wa qad ista'adha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam minhu. Annabi wanda yake da garantin aljanna yana yawaita isti'aza game da azaban kabari. Yana yawaita min isti'aza azaban kabari. Akwai wata daga cikin Yahudawa ta zo gun Aisha, ce a kabari akwai azaba. Lokacin nan annabi bai bayyana musu ba. Annabi da ya zo, Aisha tambaye shi, sai ya ce mata tabbas ana daga cikin aƙidar mu akwai azaban kabari. Aisha ta ce tun ran nan bata taba ga manzon Allah ya saka ci game da addu'ar azaban kabari ba. Yana yawaita roƙon Allah ya kare shi daga azaban kabari. To mu na ƙarshen zamani min ba mu ahwash, mun fi buƙata zuwa ga wannan wa musulmi. Kakka rudu, dan wa musulmi, dan galibi ruduwa shi ke jefar da mutum cikin halaka, mala. Shi ke jefar da mi mutum cikin halaka. Duk yanda kake da ƙoƙari a addini, malam, kullum ka ƙara tawadu, Kaskantar da kai, ka rinka tuhumar kanka, kai ba abin da kai kana da kusuri, ka zalunci kanka. Wannan shine mutumin ƙwarai. Wallahi sahabbai malam suna da imani kamar dutse, amma mutane farare ne, amma za ka gani kurtu baki irin a fuskansu dan tsabar kuka malam. Farare ne, amma za ka gani me kurtuma na kuka a cikin dare baya me baya rabuwa da fuskokinsu malam. Kuma ka duba ga wani annabi malam, yanzu wani Ahlus sunna in ya ga sunna ta yaɗu a diba sai ya ce ƙoƙarin mu ne malam, baka kunya Allah na jinka. Wallahi wani annabi ya hau akan mumbari ya kalli matasa yanda suka kwankwaɗi aƙida da sunna malam, da gaske fa, ba irin namu na yau ba 'yan sunsuna. Sai ya ce mu ɗin nan kam duk wanda za mu kara da shi sai mun kai shi ƙasa. A dalilin wannan kalamin kawai Allah ya turo mala'ika Jibril ga annabin, ya ce ka je ka ce ga annabin nan ya zaɓi ɗai daga cikin ababen nan uku, babu mahuta. Mala'ika ya zo ya ce masa Allah ya turo ne, ce in ma ku zaɓi me abokan gaba wanda za su zo su yi kaca-kaca da ku, in ma ku zaɓi baƙar yunwa wanda za ta kashe ku, in ma ku zaɓi mutuwa. A dalilin kalaman da annabi ya yi, kai yanzu kana na baka da ƙoƙarin komi, kurin kana son ka nuna ma mutane kai wani abu ne mala, kuma a gurin Allah ba komi takarda matafi kamala. Dan duk wanda ya ce ni ne Allah sai ce ba kai ba ne. Kai din me? Annabi Musa da kansa da aka man a'lam ya ce ana, sai da Allah ya sa fa mi ya bi Allah ya kaskantar da shi, ya bi annabi Khadar, ya je makarantar annabi, a ƙarshe an kore shi da makaranta, aka ce haza firaqu bayni wa a dalilin ana kawai Allah ce ba kai ba ne. Ballantana kai na ƙarshen zamani ka zo kana cewa.